أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تبديلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة واصيلا. وبعد، يوم مسلمي باين الله، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar Litinin a daidai wannan lokaci mai albarka domin gabatar da wani maudu'i mai muhimmanci, shine maudu'i mai taken sakakkiyar majajjawa zuwa ga zindiƙan matasan Tijjaniya. Wannan ya biyo baya ne zuwa ga ta'annuti da karan tsaye da ƙarerayi da suka yi wa sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ƙarya wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi kan abubuwan da bai ɗaura sahabbansa a kai ba kuma ba su rayu a kansa ba. Shine ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cusa wani abu cikin addininsa da cewa bayan rasuwan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ana iya ganinsa, wanda mun faɗi wannan ƙarya ne, wannan kasbun ne waftira'un, ƙarya ne, ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwansa akwai ƙadiyoyi da suka bayyana da yawa, wanda inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayyana ba wai a yi mafarkinsa ba, to babu shakka da ya bayyana kuma ya yi bayani wa mutane, ba zai bar abin ya tafi haka ba. Duk wannan tataburza yana zuwa ne a ƙarƙashin maganganu da muka ce muna da inkari a kansa, da kuma shi maganan da furof na ɗariƙa ya yi a kan wato ainihin cewa ba kowane mafarki ake karɓa ba a shari'ar musulunci. Maganan ta yi zafi bayan magana da ya tabbata a cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, wanda muka karanta kuma muka ce mun yi hannun riga da wannan, ba ma tare da wannan aƙida ɗin, kuma muna martani a kansa ne saboda 'yan Tijjaniya suna ce, ana ce musu wai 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 masu aƙidan zandakanci a cikinsu wai musulmai ne. Saboda haka kaga dukkanin lokacin da mutum ya shigo mana da bakon abu cikin addinin musulunci, to hakki ne akan waɗanda hannunsu ke iya buɗewa su karanta, su tashi su ba da kariya wa abin da ya tabbata na sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bari yi shimfiɗa da maganan da ya jawo ta taburza da farko kan abin da muka ce wannan ba da musulunci ba ne. Duk wannan maganganu da ta kai ma marasa kunya na jihar Bauchi da aka bisine su, suka taso suka yi gangami, suka shirya muhadara domin cin mutuncin sunnan Annabi Muhammad, suka ɗago, yana ƙarƙashin wannan maganan ne. Magana ne da muka yi inkari a kansa wanda yana nan a cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani a shafi na 55, bugun Darul Fikir. Shehu Tijjani ne ya getto ƙarya. Yana faɗa alfasul sani kenan a fasali na biyu, wanda ya magana fi fadli wirdihi wa ma a'adda Allahu litalihi wa sifatil muridi wa halihi wa ma yaqta'ahu an ustazihi. Yace fa aqulu, zance, wa billahi tawfiq wa bihi al-i'ana wa huwa al-hadi ila sawa'i tariq. Qala radiyallahu anhu, Ali al-Harazimi yake cewa Shehu Tijjani ya gaya masa cewa akhbarani sayyidul wujud, wai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bashi labari ya ƙazatan a farke, la manaman, ba a bacci ba. A wannan ne fa nan ne matsalan take, nan ne muka ce ƙarya ne, ba mu yadda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya haɗu da Shehu Tijjani fili ido da ido, jiki da jiki ba. Babu shakka wannan ƙarya aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ƙala liwa, ya gaya masa anta min al'amini, kai kana cikin amintattu.
Wa kullu man ra'aka min al-aminin, kuma duk wanda ya ganka ma yana cikin amintattu. Da ya karkaro ya ɗebo maganganu ya zo ya jibge su a nan ƙasa, sai ya ce sun makala radiyallahu anhu wa kullu haza waƙa ya ƙazatan lama naman. Duk abin da ya ba da labari a nan wajen na abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai ya ce ya gaya masa, kuma ya gaya masa duk wanda ya kyamace shi ba zai shiga aljanna ba wai, kuma ya ce masa duk shi yana cikin amintattu, wanda ya gan shi ma yana cikin amintattu. Ya ce wannan duka ya faru ne a farke ba a bacci ba. Da wannan yasa muka ce ƙarya ne. Muka ce ƙarya ne wannan. To wannan maganan ita ce kusan maganganu da ta jawo ta taburza, saboda idan ka dawo cikin Ifadal Ahmadiyya limuridi Sa'adal Abadiyya, shi da kanshi Shehu Tijjani, wannan littafin sa ne Al-Ifadal Ahmadiyya limuridi Sa'adal Abadiyya, ya kawo a shafi na 45 da yake fada a harful alif, yace iza sami'tum anni shay'an, yace idan kuka ji wani abu tattare da ni. To kaga yanzu mun ji wani abu tattare da shi, shine yayi ƙarya akan ya haɗu da manzon Allah jiki da jiki, yayi ƙarya akan manzon Allah ya ce masa yana cikin amintattu, yayi ƙarya akan manzon Allah ya gaya masa wai duk wanda ya gan shi shi ma yana cikin amintattu. Kaji wannan daga gare shi muka ji, tunda abin da ya tabbata a cikin littafinsa ne wannan. Sadaka sai ya ce iza samitum anni shay'an, idan kuka ji irin wannan tatsuniyan daga gare ni na ƙarya, ko kuka ji labarin da ya bayar na ƙarya, in ji Shehu Tijjani, sai ce fazinuhu bi mizani shar'i, ku sanya wannan abun a mizani na shari'a. Kaga kenan Shehu Tijjani ya ba su formula cewa ƙaryan da ya a nan wajen su auna a ma'auni na shari'a, idan ya dace da shari'a su ɗauka, idan bai dace da shari'a ba su bar masa abinsa. Saboda haka yake cewa fazinuhu bi mizani shar'i, ku gina ku auna abinda Shehu Tijjani ya faɗa a mizani na shari'a. Fa in wafaqa, idan ya dace da shari'a, fa'amalu bihi, ku yi aiki da shi. To mun auna abinda ka faɗa bai dace da shari'a ba ta kusa ko ta nesa. Ƙarerayi ne wanda irin maƙaryata ire-irenka, wato ainihin Shehu Tijjani, shehunai yan 419 da suka saba a baya shine suka yi, shine kai ma wanda ka yi. To saboda haka sai ke cewa fa in wafaqa, idan ya dace da shari'a, to mun ga abin da ka faɗa bai dace da shari'a ba. Sai ce fa'amalu bihi, to ku yi aiki da shi. Wa in khalafa, idan ya saba wa shari'a, fatrukuhu, to ku bashi. To meye laifin ahlus sunna a yayin da suka auna maganar da Shehu Tijjani ya faɗa suka samu ya saba wa shari'a, suka yi masa jifa da abinsa? Meye abin da zai sa 'yan bid'a dillalan sharri, yara waɗanda suke ba su san addini ba, fala saddaka wala salla, jahilin malamai, malamin jahilai, malohu da ɗan sifil oba, su fito su zo suna zagin malaman sunna? Saboda me? Saboda sun ce ba su yadda da abin da Shehu Tijjani faɗa na ƙarya ba, kuma ƙaryan yake yi, ƙarya yake yi, babu inda ya haɗu da manzo Allah ya faɗa masa wannan. Saboda kaga kenan ashe kana iya cewa Shehu Tijjani lamarinsa na tafiya wuta yana wajen Allah, saboda mai manzo Allah ya faɗa, yace man kadhaba alayya muta'ammidan falyalijin nar, duk wanda ya mun ƙarya da gangan, inji manzon Allah, to ya nemi makomansa a wuta. To kaga a nan wajen Shehu Tijjani ya kama hanya. A aqida mu ta ahlus sunna ba mu ce ba mutum dan wuta ne kai tsaye, amma wannan ƙarya ne wa manzon Allah. Saboda kaga lamarin tafiya wutansa na hannun na wajen Allah madaukakin sarki. Idan ya tabbata wannan maganan ya faɗe ta, ya dangana ta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da yake cikin littafinsa, to babu shakka zai sha wahala a hawiya, wuta ita ce makomarsa. Allah ya kiyaye. Wannan mashimfiɗa shine mashimfiɗa wanda ya jawo dukkanin wani tataburza da take ɗan gudana a kwanakin nan. Dalili, saboda mu mun ce ba mu yadda da wa'annan ƙarerayin ba, a ce cewa an ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a fili jiki da jiki, an yi hira da shi, kuma ya faɗi wani hukunci na shari'a, muka ce ba mu yadda da wannan ba, ba mu yadda ba, kuma ba za mu yadda ba. Wannan kenan. To akwai dalilan da yasa muka ce ba za mu yadda ba kuma ba mu yadda ba. Dalilai ne waɗanda suke da alaƙa da hankali, sun saba wa hankali.
Dalilan da aka kawo a nan wajen sun saba wa hankali. To muna da abin da daidai da hankali wanda zai tabbatar maka da cewa lalle Shehu Tijjani bai haɗu da manzon Allah ba. Dalili na farko shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo ne yaɗa addinin musulunci, ya kira mutane zuwa ga addinin suka shiga. A duk lokacin da wani ya tashi zai fita a cikin addinin ko kuma zai wani abu wanda ya saba wa addinin, manzo Allah kan kira shi ya masa nasiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana faranta masa rai, ya ga mutumin da yake riko da addininsa da aqidarsa ya tsaya akan kafarsa. Yayi mana gargaɗi akan cewa mu yi riko da abu biyu: taraktu fikum saqalaini ma in tamassaktum bihi lan tadillu min ba'di, kitab Allah wa sunnat rasulillah. Manzo Allah ya mana ishara akan wannan. Yayi mana gargaɗi akan cewa man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, sai ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Sadaka a bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai abubuwa da suka afku, waqa'i sun fa afku. Waqi'a ta farko da ta afku shine ashabur ridda. An samu mutanen da suka yi ridda, suka bar addinin musulunci dan ganin ba sa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda wahayin shaidan da ya yi zuwa gare su. Muhimmancin dawo da wayannan mutanen cikin addinin musulunci yafi muhimmanci akan bayyana Shehu Tijjani. To amma me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan na bayyana ayi hira da shi, yaya bai bayyana ba yayi bayani ma wayannan masu ridda, ya ce musu ni manzon Allah na rasu, saboda haka ya kamata ku dawo kan addinin ku, ku zauna akan addinin ku, daga nan kuma sai koma ya je kwanta a cikin kabarinsa? Wannan labarin bai afku ba, bai taba faruwa ba a lokacin da sahabbai suke raye. Abubakar yana raye, Umar na raye, Usman na raye, Hibrul Umma turjumanul Qur'an yana raye, shine wane? Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ibn Mas'ud ma yana raye, amma duka babu wanda ya zo da wannan labarin. Bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗimuwa da ɗimauta da samun kai cikin wani irin hali da jijjiga da jijjiga da Umar radiyallahu ta'ala anhu ya samu kansa a ciki, ya kai matakin shi da kansa ya zara takwabi, ya ce duk wanda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya rasu, ya ce sai ya fille masa kai, saboda yadda ya ɗimauce ya shiga wani irin hali. Amma me yasa idan manzon Allah na bayyana, ya ku ƴan ɗariƙa, ya ku ƴan ɗariƙa jakadun sharri, idan manzon Allah na bayyana, ya aka yi manzon Allah bai fito ya zo ya ce wa Umar, ka bar abin da kake yi, na rasu, saboda Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun? Me yasa bai fito ya zo yi wa Umar nasiha ba, ya ce masa ai wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin? Me yasa bai ga masa haka ba? To amma Umar ya zara takwabi ya tsaya a garin Madina, ya ce duk wanda ya ce manzon Allah ya rasu sai ya fille masa kai. Haka garin Madina aka yi cirko cirko har zuwa lokacin da Abubakar ya dawo ya faɗa wa Umar cewa ka zauna. A lokacin Umar ya ƙi zama, ya ce masa ka zauna tukunne, karanto wannan ayan. Ya ce man kana ya abudu, ya fara kawo maganansa, ya ce man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Ya ce man kana ya abudu Allah fa inna Allah ta'ala hayyul la yamut. Ya ce duk wanda yake bautan Annabi Muhammad, to babu shakka ya sani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rasu, amma dukkanin wanda yake bautan Allah to ya sani babu shakka Allah madaukakin sarki raye ne, baya mutuwa. Fatala hadhihi al-aya, ya karanta wannan aya, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya rasu a wannan lokacin. Sai Umar ya ce kaman yanzu sai na ji kaman a lokacin aka saukar da ayar. Saboda haka idan da manzon Allah na bayyana, me yasa a lokacin bai bayyana ya fito ba ya ce wa Umar, kai Umar, ajiye takwabinka, kyala mutane, ka bari su yi magana, na rasu, shikenan? Me yasa bai haka ba? Wanda ya tabbatar da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, bayan rasuwansa baya bayyana. Bayan rasuwan manzon Allah baya bayyana. Wannan aqida ce wacce za mu karanta ta na miyagun miyagun ƴan ɗariƙu zindiƙai da suka rayu a baya tun kafin zuwan Shehu Tijjani da kuma bayan zuwansa. Dalili na uku, Nana Fatima radiyallahu ta'ala anha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Fatima hiya bid'atun minni. Manzo Allah ya ce Fatima tsoka ne daga jikina, duk wanda ya cutar da ita ya cutar da ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Nana Fatima yarsa da yake so, yake ƙauna, yake kuma wato ainihin Matso da ita kusa da shi a koda yaushe. Ta samu wato ainihin rashin fahimta tsakaninta da wane, tsakaninta da Abubakar, ta hanyar da ita hadisin da yake gwada cewa idan annabawa sun rasu ba a raba gadonsu bai kai mata ba, bata san hadisin ba, saboda Nana Fatima bai zama wajibi akan ta ta san dukkanin abin da manzo Allah ya faɗa ba. Saboda haka Abubakar da sauran sahabban Annabi Muhammad sun san wannan magana. Manzo Allah ya faɗi cewa su inna ma'asharal anbiya, da ya ce lalle mutanen annabawa ba a cin gadon mu idan mun mutu, duk abin da muka bari wa bital mali ake bayarwa. Nana Fatima ba ta da masaniya akan wannan abu. Bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta zo ta samu Abubakar akan ya bata gadonta. Abubakar ya ce mata ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara akan cewa su annabawa idan sun rasu ba a raba gadon su, ba a raba gadon su, duk abin da suka bari akan miƙa shi ne zuwa ga me, zuwa ga bital malin musulunci, ayi aikin musulmi da shi. Nana Fatima ranta ya ɓaci saboda bata san abun ba, sai daga baya tukunna wasu cikin sahabbai da mijinta da Abubakar suka mata bayani ta fahimta, har 'yan shi'a suka samu abun kamawa, suke ƙarya, suke zagin Abubakar, suke cewa Abubakar ya ɓata wa Nana Fatima rai, har ma wai ya sa wai ya zalunce ta, wai ya ke bata gadonta. Alhalin ƙarya suke yi, ta fahimci abin kafin ta rasu. Wannan abun wallahi inda manzon Allah na bayyana, da zai bayyana ya fito wa ‘yarsa Fatima ya ce mata a'a Fatima, in a duk abin da na bari ai ba a cin gadonsa, abin da ya kamata shine ki bar wa bital malin musulmai. Manzon Allah amma ya rasu baya bayyana, shi yasa bai zo ba a lokacin. Wannan karatun shi muke buƙata yan bid'a su fahimta, shi muke buƙata masu neman gaskiya cikin yan ɗariƙa su ɗauki gaskiyar su yi amfani da shi, su kyala son zuciyarsu, su kyala son zuciyarsu. Kaji matsala ta biyu, matsala ta uku, mu je matsala ta huɗu. Matsala ta huɗu kafin mu shiga cikin karatunmu shine an samu tartsatsi da rashin fahimta ta hanyar da Khawarij suka bayyana a bayan rasuwar manzon Allah a bayan hijira da shekara 30 da nawa da bakwai. Khawarij sun bayyana, sun ja al'umman musulmi, sun kashe Usman, sun jefa al'umma cikin fitina. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda na rayi ko da na bayyana zai fito ya musu magana, ya ce musu wannan ba addinin da na zo da shi ba ne, domin su bari. Amma har suka zo suka yi barnan su, suka ja mutum 6,000, har Abdullahi ibn Abbas ya tsallaka ya je ya same su, da ya same su ya kira su, ya tseratar da mutum 2,000, ya fitar da su a cikin wannan mummunan akida ta Khawarij. Wallahi da manzon Allah na rayi a lokacin da zai bayyana, ba aikin da Abdullahi ibn Abbas ya kamata ya je ba, aiki ne wanda manzon Allah da shi dai yi shi, shi dai zai ceto wayancan, ya musu nasiha su bar wancan addinin Khawarij su koma kan addinin musulunci. Amma manzon Allah baya bayyana, ya riga ya rasu. Saboda haka tun da manzon Allah ya rasu bai taba bayyana ba, bai taba bayyana a rayuwar wani ba, bai taba bayyana wani ba. Kuma babu wani cikin sahabbansa da ya ce ya taba haɗuwa da shi akan hanya, ko ya zo sun yi hira, ko ya bayyana masa sun yi magana, babu shi. Ya kaza tallama naman, wallahi ƙarya ne, babu cikin sahabban manzon Allah ko mutum ɗaya babu. Ka ji wannan? Mu je yaƙin da ya faru tsakanin Ali ibn Abi Talib da wane, da wato ainihin Muawiya ibn Abi Sufyan, dukkaninsu sahabban Annabi Muhammad ne. An yi yaƙi, an kashe musulmai, an samu saɓani, munafukai sun samu dama da suka shiga suka haifar da baraka wa al'ummar musulmi. Wallahi inda manzon Allah na bayyana ba zai bari yaƙin nan ya ci gaba da gudana ba, zai bayyana ya ce wa Aliyu, Aliyu ka ja matsayi kaza ka zauna a kai, kai ma wani Muawiya ja naka, ko kuma ya fito ya ce Aliyu kana kan gaskiya, Muawiya bar masa mulkin nan, magana ya kare. Ko ya ce Muawiya kana kan gaskiya, Aliyu hakura da mulkin nan ka bar masa. Amma haka aka yi ta faɗa, sai a ƙarshe aka samu maslaha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun da ya rasu bai taɓa bayyana ya bayyana ma wani a fili ba, sai dai a yi mafarkinsa a mene, a halin mafarki. In ka san shi ka gan shi, shi ka gani. In baka san shi ba ka gan shi, to babu shakka wani abu ne wanda yake na daban. Yawa, amma shedan baya tamassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawa, so saboda haka mas'ala ta gaba, na Aisha mata ce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Qur'ani ya ce wa azwajuhu ummahatuhum, wanda Qur'ani ya ce la yahillu lakan nisa'u min ba'd wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna.
Tana cikin matayen manzon Allah wanda manzon Allah yake so. A waqa'atu Jamal an zo da ita akan doki, akan raƙumi. Munafukai suka haddasa rigima a tsakaninta da mutanen Sayyidina Ali, aka kashe Talha, aka kashe Zubair a wannan yaƙin. Aka jawo Nana Aisha daga saman raƙumi ta faɗo. Wallahi da manzo Allah na bayyana, da ya bayyana a lokacin yayi sulhun su, ba zai bari a yaƙin ba. Amma ya rasu, manzo Allah tun da ya rasu baya bayyana. Duk abubuwan da suka faru sai ba shi da masaniya akai saboda ya riga ya rasu, sai dai idan Allah ya so ya sanar da shi daga baya. Wannan kuma Allah bai ba mu labarin haka ba, ba mu da dakhala a cikin wannan. Kaji kenan. Misali na shida, wanda shine na ƙarshe daga kansa dan aya, sai mu shiga cikin karatunmu. Miyagun zindiƙan shehunan da suka raya cewa sun ga manzon Allah a rayi, kafin a zo kan Shehu Tijjani ma. Hussein, kun san kashe shi aka yi, aka cire kansa a lokacin Zaid, a lokacin wani Yazidu. Husaini, munafukan 'yan Shi'a da suke Kufa sun munafunce shi akan ya zo Kufa su bashi mulkin babansa. A lokacin da ya baro Makka ya kamo hanya, yana tafiya kan hanya, Abdullahi bin Abbas ya bi shi, ya je ya tsare shi. Ya ce masa, ka koma gida, mutanen nan sun ha'inci babanka, babu amni akan kai ma ba za su iya ha'intanka ba. Ya ce a'a, sun gaya masa auda ya tabbata, komi ya tabbata, ya zo kawai karɓi mulkin babansa. Abdullahi bin Abbas a lokacin yana raye, shi ya ce masa ya koma. Ya ce yana ji maka tsoron kada wani abu ya je ya faru, kada wani abu ya faru. Amma haka 'yan Shi'a suka yi sanadin da sai da aka kashe wa, aka kashe Hussein radiyallahu an. Hussein ya kama hanya ya tafi, Abdullahi bin Abbas ya bashi, ya kama hanya ya tafi. Suka zo, sai da aka zo yayi dab da Makka, yayi dab da Kufa, ya samu labarin akan cewa an warware alkawarin da aka yi. Zayyadi ya zo tare da wani, Zayyadi ya turo masa kwamandodi akan cewa su zo su tsare shi, a kama shi. To wanda aka turo ɗa ne na sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kwamanda da ya zo ya masa magana, ya ce masa to ina baka shawari, in aka kama ka aka kai ka wajen wannan sarkin akwai matsala, ka kama hanya ka tafi Damascus, Syria, ka samu Yazidu ka masa bayani, babu laifi, bai wuce kawai maybe hala ya yi fushi ko ya ɗauki wani mataki ba, shikenan ya ƙyale ka, amma wannan in aka kai ka da yau da iya kashe ka. Labari munafukai suka kai wa Zayyad, Zayyadi ya taso ya ce ma kwamandan ya dawo, ya taso da kansa ya zo shi, ya zo ya tare wani, ya tare Hussein akan hanyar Karbala. Mai afkuwa ta afku. Hussein a lokacin mutanen da suke tare da shi ya ba su zaɓi, suka ce masa ya yadda, zaɓi biyu aka bashi, ko ya tafi Kufa ya zauna ƙarƙashin mulkin su Zayyadi, mulkin Umayya, mulkin Zaidiyya, mulkin Yazidu, ko kuma yaƙi da shi. Ya ce shi ba zai zauna ƙarƙashin wannan mulkin ba, saboda haka sai dai yaƙi. Saboda haka ya ba da dama ma waɗanda suke bayansa akan cewa ya taho da mutane, a ciki akwai kannansa, ba shi kaɗai aka kashe ba, akwai kannansa, akwai Abbas bin Ali bin Abi Talib, an kashe shi a wannan yaƙin. Akwai kannansa wanda aka kashe su tare da shi. Saboda haka a lokacin sai ba su dama, ya ce to duk wanda yake ganin zai iya tsayuwa yaƙi tare da shi, to ya tsaya yaƙi tare da shi, ya tsaya yaƙi tare da shi. Wanda ya ga kuma ba zai iya bai ce ya bashi zaɓi ya tafi abinsa. Saboda haka a lokacin suka janye jiki, suka bar wane, suka bar Husaini, bai fi tsakanin shi da mutanen da suka zauna da hadda mata ma bai fi mutum 70 ba. Yaƙi ya kaure, mintuna ina za su iya faɗa da mutane masu yawa. A lokacin Zayyadi ya samu dama har ya kashe Usaini, ya sara wuyansa ya tura wa Yazidu. An ce lokacin da wannan labarin ya kai wa Yazidu, Yazidu hankalinsa ya tashi, ransa ya ɓaci, ya yi kuka, ya ce masa waye ce masa ya ɗauki wannan matakin, zai kashe jikan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma labarin da 'yan Shi'a suke bayyanawa labari ne na ƙarya, saɓanin abin da ya faru na asali. Kai akwai ruwaya da take faɗan kafin kan ya kai wa Yazidu ma wasu na cewa ya mutu, saboda babu mene, babu a lokacin babu jirgin sama, babu mota da za ta iya kai masa saƙon cikin sauƙi. Aka yanke kayan aka kai masa. Wasu ka ce a'a, kayan ya kai masa, yasa a je a bisa na kayan a wani waje. Sannan kuma a lokacin sanadin da ya jawo ma ya sauke Zayyadi kenan akan mulkin.
Saboda mummunan mataki da aka ɗauka akan wani, akan Hussein. Jikan annabi ce, jikan annabi ya fi ƙarfin a masa wannan aikin. To amma kaga labarin da 'yan shi'a suke yaɗawa daban, ba shine maudu'in mu ba. Almuhim, abin da nake faɗa shine a soyayyen da manzon Allah sallallahu alaihi yake yi wa Husaini, sibtu Rasulillah, jikan manzon Allah. Shehu Tijjani yana raye shi jikan manzon Allah ne na ƙarya, tsakaninsa da manzon Allah silsila ne sama da shekara 1000, kakanni ne sama da kakanni 12 a ƙaramin lissafi, kakanni 12. Manzon Allah ga jikansa na jininsa na tsatsansa yana gani za a kashe shi, bai bayyana masa ya masa magana ya koma ba, sai kai jikan jika na ƙarya ma, na jika jika na nawa, na 12, 12 centuries ko 13 centuries tsakaninka da manzon Allah. Shehu Tijjani, 12 centuries tsakaninka da manzon Allah, century 12 tsakaninka da manzon Allah. Sai a ce manzon Allah bai yi magana akan jikansa ɗan ƴarsa wanda za a kashe ba, sai ya tsallako bai yi hira da shi ba akan ya koma gida ba. Sai kai yanzu Shehu Tijjani ka bayyana, sai ka ce wai an yi hira da kai bayan shekara 1200 aka zo ana hira da kai. Wannan abin hankali zai kama shi? To wannan shine karatun da muke so mutane su gane, karatun da muke so a gane kenan. Saboda haka wallahi ƙarya suke yi, ƙarya ce zirya. Shehu Tijjani bai taɓa ganin manzon Allah ba. Abubakar tun da manzon Allah ya rasu bai taɓa ganin manzon Allah ba, bai taɓa ganin manzon Allah ba jiki da jiki, bai taɓa ganin manzon Allah ba. Saboda manzon Allah ya riga ya rasu, innaka mayyitun wa innahum mayyitun summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Hadisi ya tabbata a Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a busa ƙaho na farko, fa akunu awwalu man bu'isa, ni ne mutum na farko da nan fara tashi. Idan na tashi fa iza Musa akhizun bil arshi, dan ga annabi Musa yana riƙe da al'arshin Allah. So saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun da ya rasu babu wani hadisi da ya gwada bayan rasuwa manzon Allah zai dinga tashi yana zuwa kana hira da shi, babu wannan. Duk wanda ya bayyana ƙarya ne. Idan kuma kai waliyin ƙarya ne, ba waliyin Allah ba ne, shedan zai iya bayyana maka ya maka ƙarya. Ai shedan zai iya yin ƙarya da sunan manzon Allah, amma yayi shiga ya daura ka akan addini irin na manzon Allah shine bai isa ba, bai isa ba wannan. Amma zai iya zuwa ya zo ya ce maka shi annabi ne. Kuma irin abin da ya faru da me nake nan da Shehu Tijjani kenan, shedan da yake zuwa masa a siffan mutum ya zo ya tabbatar masa da cewa mene shi annabi ne, kuma shi ya ɗauka ya amfani da shi. Shi da abin da ya faru. To irin wannan abin ba akan Shehu Tijjani ba ne kadai, akwai shehunansu wanda za mu karanta sama da mutum 10 waɗanda suka yi irin waɗannan mafarkayya mafarkayya. Yawa, kuma ina ta kai su hawiya, kamar yadda shi ma Shehu Tijjanin hawiya ta wuce da shi. Haka abin yake. Saboda haka ya ƴan uwa, aqidan ahlus sunna, aqida gangariya gare gare, aqida wacce take tantacceciya, aqidan da manzon Allah ya rayu akai shine tunda manzon Allah ya rasu babu wanda ya taba ganin sa, babu wanda ya taba ganin sa a fili jiki da jiki babu. Abubakar bai taba ganin sa ba har ya rasu. Umar duk lokacin da ya tafiya ya dawo, kafin ya je gidansa sai ya tsaya a gidan manzon Allah, a lokacin ya je jikin kabarin manzon Allah ya musu sallama kafin tukunne ya wuce. Bai taba cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba jiki da jiki ba, bai taba faɗa ba, kuma bai taba ce manzon Allah ya amsa masa ba jiki da jiki ba, bai taba faɗa ba. Haka aka zo Usman ma haka, Aliyu haka, dan uwa ne na manzon Allah kuma sahabi manzon Allah ne, amma bai taba ce manzon Allah ya fito sun yi hira ba. Eh, yawa. Abdullahi ibn Abbas da manzon Allah ya ce Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wil, bai taba cewa ya yi hira da manzon Allah ba, bai taba faɗa ba. Yawa. Ubay ibn Ka'ab, Zaid ibn Sabit, Sa'ad bin Abi Waqqas, manya manyan sabon manzon Allah, Abdullahi ibn Mas'ud, duk cikin su ba wanda ya taba ce ya hira da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jiki da jiki. Kai, Khalid bin Walid bai taba ce ya hira da manzon Allah jiki da jiki ba bayan rasuwar manzon Allah. Anas bin Malik yana cikin khadimu Rasulullah, mai yin hidima a gidan manzon Allah, tun da manzon Allah ya rasu bai taba ce ya haɗu da manzon Allah jiki da jiki ba. Sai tantirin ɗan 419 Shehu Tijjani, kuma ka zo ka ce da ka gaya mana ko mu ɗauka, ba zai yiwu ba, har abada ba mu yarda da wannan ba. Kuna bata kanku lokaci ne kawai yan ɗariƙa. Yawa yawa. Saboda haka tun da manzon Allah ya rasu bai taɓa bayyana aka gan shi jiki da jiki ba. Yawa, wannan ba addinin musulunci ba ne, ba addinin musulunci ba ne, addinin shaidanu ne.
A addinin shaidanu kana iya kallon wani bayan ya mutu, har jiki da jiki ku zo ku yi hira da shi, amma ba manzon Allah ba. Yawa, ba manzon Allah ba. Wannan kenan, ba manzon Allah ba, ba manzon Allah ba. Saboda haka ya ƴan uwa, mu tsaya mu fahimci addinin mu fahimta na ƙwarai, mu tsaya mu fahimci addinin mu a matsaya na ƙwarai, a matsaya na ƙwarai. Mu tsaya mu fahimci addinin mu a matsaya na ƙwarai. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Wannan kenan. To mu dawo kan karatunmu. Shin ana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a farke ba a mafarki ba? Ba a mafarki ba? Kar ku yi mamaki yayin da kuka ga 'yan sufiya, zanadika, 'yan Tijjaniya suna ta kumfan baki akan cewa lalle sai a ba su akan cewa ana ganin manzon Allah bayan ya rasu. Kar ka yi mamakin wannan. Abu ne wanda zai fito maka shafafiyan a fili. Akwai rubutu da maganganu da malamai suka yi dangane da mene, dangane da ru'yatun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama yaqazatan baina ahli sunnati wa sufiyya. Ganin manzo Allah sallallahu alaihi a farke tsakanin fahimtar ahli sunna da zindiƙan sufayi. Cewa idan mutum ya rasu a sake ganinsa baya cikin tsari na addinin musulunci. Abu ne wanda yake dakhil, ranto shi aka yi daga cikin addinai kamar haka. Saurara ka ji. Addini na farko, addinin majus. Sufaye ‘yan Tijjaniya sun ranci, sun yi aro daga cikin aƙidunsu, sun ranta kuma sun yi aro sun kutsa cikin addinin majusawa wajen ganin mutumin da ya rasu har a yi hira da shi. Wannan kenan. Sannan bayan haka sun ranta cikin addinin da ya jiman nan shekara sama da 5,000, addinin barhamiya, cewa ana kallon mutum bayan ya rasu har a yi hira da shi, amma ba addinin musulunci ba. Haka buziya, sun ranta cikin addinin buziya, haka zaradashiya, haka addinin manawiya, haka addinin disaniya, haka addinin aflotaniya. Dukkaninsu sun ranta cikin addinan nan, wa'annan addinan. Wa ganusiya, wa yahudiya, wa nasraniya, wa wasaniya. Duk wa'annan suna ganin idan mutum ya mutu za a iya zama, za a iya zama wato ainihin akan mene, akan a ga mutum bayan ya mutu. Yawa. So saboda haka batu da sufaye suke yi, ‘yan ɗariƙa suke yi akan cewa ana iya ganin mutum bayan ya rasu, kuma ana iya ganin manzon Allah bayan ya rasu a yi hira da shi, ba fa a bacci ba. Ana iya buɗe musu kashafi su gan shi, su yi hira da shi face to face, man to man, jiki da jiki. Wannan aƙida ce wacce take ta sufaye zindiƙai waɗanda suka ranto daga wahayin shedanu. Shedanu ne suke musu wannan wahayin. Saboda haka sufaye, fasufiyatu tusbitu al-aqida bil ilham. Ya kamata duk wani mutum ya sani sufaye fa suna tabbatar da aqidansu da wahami, kirdado, khayali, suna tabbatar da aqidansu da wannan. Wal wahayi, suna tabbatar da aqidansu da wahayi, ana yin wahayi wa shehunansu bayan wahayi ya yanke daga sama. Al-maz'umu lil awliya, wanda suke rai wannan yana zuwa kan wahayi, yana zuwa kan wani, kan waliyai. Yan dariƙa suna da alittisalu bil jinni, suna da alaka ta kusa tsakaninsu da wa, tsakaninsu da aljannu, suna mu'amala da su. Yawa, za ka samu haka a wajen Shehu Tijjani, za ka samu haka a wajen Shehu wane, Shehu Inyasi, duka za ka samu wannan a wajen su. Kaman anan akwai wani aljani da Shehu Tijjani yake mu'amala da shi, wanda sunan aljanin ana kiransa da suna sa. Bari dan duba a cikin nan sai in karanta muku a taƙaice haka. Akwai aljanin da yake mu'amalantansa mai suna sa. Aljani ne da yake neman, da yake mu'amala tare da shi.
Wanda idan ka duba a Ifadal Ahmadiyya da Muridi Sa'ad al-Abadiyya, yana faɗa, yana cewa, yake cewa amana sab nakuna muslimin, yace ya kai sab, mu yi imani mu kasance musulmai. Shi sab ɗin nan wani aljani ne wanda Shehu Tijjani yake mamala da shi. Wa wallahi ma shamimna ra'ayat al-islam, yace ai wallahi in dai za mu tafi haka ba mu ji kamshin musulunci ba. Faqila lahu, sai yace masa anta tara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qazatan wa anta taqulu haza, kana ganin manzon Allah a farke amma kake faɗan haka? Fa yaqulu, yace ka'inun zalika haqqan walakin amana sab. Eh haka ne, yace masa eh, yake faɗa wa aljanin, eh ina ganin manzon Allah a farke amma kuma dai mu yi imani mu kasance masu imani, saboda wani shirkan da sab ɗin yayi Shehu Tijjani ya gani. To kaga irin wannan zaka same shi wajen Shehu wane? Shehu Inyasi. Zaka samu wajen Shehu Inyasi. Barin nan ga littafin a cikin firiya da tafsir, zaka samu wajen Shehu Inyasi. Yawa, aha. Zaka samu a wajen Shehu Inyasi. Lallai gashi nan yadda Shehu Tijjani kaji anan yana mu'amala da aljani, to gashi nan Shehu Inyasi shi ma na da wannan. Bari ka gani. Idan ka duba nan gashi nan suna amfani da jinnu. Bari ka ji. Kuma wannan abun hatta yaransu cikin zindiƙan 'yan Bauchi nan akwai wanda ya faɗi wannan abun. Bari ka ji. Shehu Inyasi in ya tashi duk abin da zai yi sai ya kawo wannan abun. Yakan ce ya himmata Sheikh uhuduri, sai ce ya ke himman Sheikh, wata aljana ce da suke mu'amala da ita. Sai ce ya himmata Sheikh, ya ke wannan aljana, himmata Sheikh uhuduri, ki kusanto, lana bi hazal mahadar wal ta'atufi bi nazaratin ta'ati lana bi zafar. Sai yayi wannan abun tukunna, kiran aljani ne. Badalan min ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu, yadda manzon Allah yake yi, a wannan addu'a suke yi. Ya himmata Sheikh uhuduri lana bi hadha al mahadar wal ta'atufi bi nazaratin ta'ati lana bi zafar. Wannan mu'amala ne da jinnu wanda ya tabbata a fili da Shehu Tijjani da Shehu Inyasi da sauran muridai, dukkaninsu kowa yakan yi mu'amala da jinnu. Saboda haka shi yasa zaka ga a tsarinsu zaka gani cewa kusan dukkanin wasu malaman tsubburi kakku to daga cikin ɗariƙar Tijjaniya suke fitowa. Saboda menene? Wannan abun halal ne a wajensu, a imaninsu dukkanin wani shirka da kake kallo tabbatacce ne wanda yake suna yin sa. Maganin wai ƙarya hallara. A cikin wannan littafi na Kitabu Aljawahir Rasail, a ciki akwai inda ake koyar da bokanci zanzagwarya da yadda mutum zai iya batar da ɗan uwansa ko kuma ya wani abu, ya masa wani abu ya bace, ya batar da shi gaba ɗaya. Ga duka gani. Wannan littafi na Jawahirul Khams, Jawahirul Khams na ɗariƙar Tijjaniya, gashi nan Sayyidi Muhammad Khatir Din bin Yazid bin Khawaj Al-Attar ko Al-Sharif Al-Ala Idris, abin nan ne kai, malamin da ya buga ba, gashi nan tubiya bi iznil Allama Nabil was Sanad Al-Jalil Yaqutatu Zaman wa Mufakhiratu Al-Asr wal Awan Zil Madad Al-Ilahi wal Fatih Ar-Rabbani Muqaddam na Azawiyat Tijjaniyya Al-Kubra Al-Fasiyya Zat Al-Asrar Al-Fashiyya, gashi nan Al-Sharif Al-Ala Idris bin Muhammad bin Al-Abid Al-Husaini Al-Iraqi. To bari ka gane, bari ka ga dukkanin cikin littafin nan kusan kaga wani hatimi na tsafi, gashi nan littafin su ne, yawa tsafe-tsafe ne kawai.
Da hanyar da za a yi a batar da wani. Gashi nan. A ina manzo Allah ya koyar da wannan? A ina manzo Allah ya taba sa wani ya zana wannan? Gashi nan. Yawa. Tsafe-tsafe da layu duk gashi nan shine a cikin littafin. Yawa. Ka gani? Gashi nan. Yawa, hanya ne da za a yi a batar da wani, a haukata wani, gashi nan. Saboda haka suna mu'amala da jinnu ta fuskan da bai dace ba, ƙwarai da gaske, ta fuskan da ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. Saboda haka ba abun mamaki ba ne, ba abun mamaki ba ne dan malam ya ce ƙwarai da gaske suna amfani, sufaye suna karɓan addini daga bakin jinnu, ƙwarai da gaske haka ne. Yawa, kuma suna umurtan su da abubuwan da bai dace ba. Bayan Allah ya mana gargaɗi wa annahu kana rijalun minal insi ya'uzuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Ba yadda za ka yi ka haɗa alaƙa da miyagun aljanu face sai sun haɗa ka da mene, sai sun ƙara ma ɗagawa da wuce iyaka wajen sabawa Allah. To wannan kenan. So saboda haka sufiya addinin su yana tafiya ne, yusammunahu ar-ruhaniyin, suna kiran waɗannan miyagun shaidanun da suna ruhanai. Wa bi'urujir ruh ila samawat, suna ganin cewa ai a aqidar su suna ganin cewa wato ainihin rai tana iya tashi ta je sama sai ta bar gangan jiki a ƙasa, sannan kuma lokacin da take da buƙata za ta iya saukowa a siffan jiki ta yawa cikin mutane. Wa bil fana, suna da aqidan fana'i lil waliyyi sufi, ga wato ainihin waliyansu na sufaye. Suna ganin alinjila mira'atul qalbi hatta yazhara al-ghaib kullahu, suna ganin dukkanin malamansu suna da injila. Injila ɗin nan shine wato ainihin mira'atul qalbi, suna da mene? Madubin zuciya na ganin zuciya na mutane. Shi yasa sai su dinga raya maka sun san gaibu, amma ba za su faɗa maka kai tsaye ba, sai sun bi matakalan cewa manzon Allah ya san gaibu. Daga nan sai su ajiye manzon Allah a gefe, sai su ɗauko malaman su sun san gaibu. Wannan kenan. Suna ganin cewa wa bil jumla fal masadir sufiyya lil gaibi kasira jiddan, suna ganin abubuwan da yake da alaka da gaibu wanda ake musu kashafi a kansa, su a aqida su tana da yawa. Saboda haka shedan ya samu dama wajen daura wato ainihin malaman sufaye wajen wuce iyaka da kuma ƙetare iyaka akan ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin zuwan Shehu Tijjani, tunda shi an haife shi a shekara ta 1050, akwai miyagun malamai, malaman sufaye zindiƙai waɗanda suka tabbata suka rai cewa sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Shehu Tijjani yake faɗa, daga wajensu ya ga samfurin. Daga ciki akwai wani daga cikin malaman su da ake kiransa da suna Sheikh Ahmad Rifa'i, wanda ya rasu a shekara ta 570 na hijira. Ya raya cewa min khuruji yadihi sharifa sallallahu alaihi wasallam min qabrihi li yataqabbalaha. Ya tabbatar da cewa wai hannun manzon Allah ya taba fita a cikin kabari kuma ya sumbaci hannun. Shi yake faɗa, wannan Ahmadu Rufa'i din shi yake faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hannunsa ya taba fita a cikin kabari har ya je ya kiswa hannun, ya sumbaci hannun. Wannan Ahmadu Rufa'i din zindiki ne, arni ne, ya rasu a shekara ta 570. Har yana faɗa, shi wannan yana faɗa a wani waƙa da ya wato ainihin da wato ainihin ya rera, Abul Hadi As-Sayyadi Ar-Rifa'i, shikenan yana faɗa yana cewa anna Sheikh Ahmad Ar-Rifa'i lamma hajja waqafa tijaha al-hujrati sharifa. Yace lokacin da wai wannan Ahmad, lokacin da Ahmad Rufa'i ya je shi aikin haji, ya je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai sai ya rera wani baiti. Ga baitin nan, a lokacin hannun manzon Allah wai ya fito har ya je ya sumbaci hannun. Kaga wannan mushriki ne, arne ne, zindiki ne. Ga wakan yana faɗa ya ce fi halatil bu'd ruhi kuntu arsiluha taqbalu al-arda anni wahya na'ibati. Sai ya ce wa hazihi dawlatul ashbahi kad hadarat famdud yaminak kai tahza biha shafatai. Yace ai lokacin da ya tafi, da ya je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ganin rai ne ta yi nisa amma kuma a kusa take, sai ga hannun manzon Allah ya bayyana wai ya fito daga cikin kabari, Ya sumbaci wannan hannun, ya sumbaci wannan hannun. Wallahi ƙarya yake yi, Ahmadu Rufa'i ƙarya yake yi. Inda manzon Allah sama zai iya fito da hannunsa a sumbata, da ya fito da hannunsa wa Abubakar da Umar sun sumbace shi lokacin bayan rasuwarsa. Yawa, to amma ƙarya suke yi. Kaji mutum na farko, wannan zindiki ne, arni ne, ya rasu. Yawa, ya rai cewa manzon Allah ya fito da hannunsa har ya sumbata, kuma su ma mutane sun gani. Saboda haka takhabbut da jahilci irin na 'yan Tijjaniya da sufayen da suka gabata ya bayyana a fili da irin waɗannan iddi'a'at na shirme da suke ta yi da shubuhohi da suke yawo da su a cikin wato ainihin addinin musulunci, da sunan cewa ana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya rasu. Kaga ƙaryan da wannan ya biyo kuma yayi. Abun su bai ci gaba da tsayuwa ba, ya ci gaba da gudana ta fuskan da har suka zo suka fara da'awa. Kaga da'awan an fara ta ne ta fuskan cewa wai manzon Allah in an je inda yake ne za a ga hannunsa ko za a gan shi. To amma daga baya fa sai da'awar ta fara yawo, Shehu Tijjani da ire-irensa sai suka zo suka fito da sabuwar bid'a na cewa kuma daga inda suke manzon Allah na zuwa inda suke kuma su hira da shi. Wallahi wannan ba za mu taɓa karɓansa a cikin addinin mu ba. Ba addinin mu ba ne wannan. Addini ne da ya dace da mazusanci, addini ne da ya dace da barhamiyanci, addini ne na wasaniya masu bautan gunki, addini ne na 'yan tsafe-tsafe, amma ba addinin musulunci ba ne wannan. Yawa, saboda shi yasa dole ku shafa wa kanku ruwan sanyi. Idan kun ga muna zafi, kun ga muna magana, yawa, to dole ne a tantance addini ya zamo addini irin na Nabi Muhammad ake yi. Yawa, amma matuƙar ba a tantance addini ya koma irin na addinin Annabi Muhammad ba, wa yakunu dinu kulluhu lillah ba, to an shiga uku. Wanda ya baro addinin Kiristanci zai zo ya tarar da kwama tala an bata muku addinin da bidiyoyi. So saboda haka dole ne a tashi a mene, a wato ainihin tantance addinin gaskiya zuwa ga addinin da take ba na gaskiya ba ne, addini ne wanda yake na ƙarya. Wato ‘yan ɗariƙa sun kai makura, sun kai gaya wajen ƙarerayi da kuma wato ainihin nuna cewa waliyansu suna ganin Allah, suna ganin Allah, kuma sukan ga manzon Allah, sukan yi hira da shi. Sha'arani a tarjaman da ya kawo na Abdullahi ibn Abi Hamza al-Andalusi, wanda yana cewa annahu ibtula bil ibtuli, wato ainihin ubtala bil inkari alaihi hina qala innahu yara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa yashafihu. Yace hakika wannan Abdullahi ibn Abi Hamza din al-Andalusi an jarabce shi a lokacin da ya dinga rai cewa yana ganin manzon Allah a fili, kuma manzon Allah na bashi addini kai tsaye. Wa qama alaihi ba'dun nas, da ƙarerayinsa suka fara yawa, sai mutane suka tashi a kansa. Wannan ya faru tun kafin zuwan wane Shehu Tijjani, tun kafin san da a haife shi. Mutane suka tashi da suka ga iskancinsa ya fara yawa, yana magana yana ganin manzon Allah a fili, ko manzon Allah wai yana bashi addini, yana masa umarni. Sai mutane suka neme shi, fanqata fi baitihi ila an mata. To sai ya zauna a cikin gidansa har ya mutu. Ba ya daina mu'amala da mutane, ya daina sallan jam'i, ya daina fitowa sallah, ya koma cikin gida kawai ya halwa. Kaga a nan ya mutu da wahayin shedan. An raba shi da sallan jam'i, an raba shi da shiga cikin mutane, jama'a rahama ne. Yawa, kaji kenan. Kaji wannan malamin sunansa Abdullahi bin Abi Hamza al-Andalusi, ya mutu ne zindiki, saboda ya rai cewa yana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane kuma suka nemi su yi maganin sa, sai ya daina fitowa. Kaji wannan kenan. Bayan shi akwai malamin su cikin malamai da ake kiransa da suna Ibrahim al-Matbuli. Imam Sha'arani na faɗa ya ce wa kana yara nabiyya sallallahu alaihi wasallam kathiran fil manam. Ya kasance wannan din wai shi yana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fili, a fili yakan gan shi so da yawa a mafarki, kuma na ganin sa a fili. Yace fa yukhbiru bidhalika umma, sai ya kasance yana yawan ba da labari wa mamansa. Fatakul, sai ta ce ya waladi, ya mama, ya sai ta ce masa ya kai dana, innamar rajulu man yashami bihi fil yaqaza. Yace ai iyaka ba za ka zamo cikakken mutum ba sai lokacin da ka fara ganin manzon Allah a farke. Amma kana ganin sa a mafarki, baka zamo cikakken jarumi ba, baka zamo cikakken waliyi ba. Falamma sara yashami'u bihi fil yaqaza, A lokacin da ya kasance ya zo suke haɗuwa da manzon Allah jiki da jiki wai a farke, wa yushawiruhu, kuma yake yin shawara tare da manzon Allah, ko manzon Allah yake neman shawari a wajensa, ala umurihi, akan al'amuransa. Qalat lahu, sai mahaifiyarsa wai tace masa, ita ma wata mushrika ce, tace al'ana shara'ata fi maqamir rujuliyya, tace yanzu kan ka zamo cikakken jarumi. Eh, yanzu kan ka zamo cikakken jarumi. Saboda haka wannan abin ya faru, Ibrahim al-Matbuli ya faru a kansa kafin bayyanan wani, kafin bayyanan Shehu Tijjani da ƙarerayinsa. Akwai wani daga cikin malamansu, cikakken zindiki ne, arni, sunansa Muhammadu Sufi Nazilu Madina, wanda ya sauka garin Madina, Alfayyum, wanda ake kiransa da suna Alfayyum. Qala Sha'rani, Imam Sha'rani ya ce wa kana yukhbiru annahu yashmi'u bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam yaqazatan, shi ma ya kasance yana raye cewa yana ganin manzon Allah a farke. Ai waqat ai waqatin arada, kowane irin lokaci ya zo, inda yana so ya gana tare da manzon Allah jiki da jiki, yakan kira manzon Allah ya zo. Wallahi tallahi ƙarya suke yi, ƙarya ne, babu wani wanda yake ganawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda haka na faruwa da Abubakar, ya nemi ya gana da manzon Allah a lokacin da al'amura suka kulle masa akan mutanen ridda. Da lokacin da aka zo wai da bayyanan Shehu Tijjani da tattara Qur'ani a waje ɗaya, wanne yafi wani daraja a waluwa musulmi? Amma me yasa? Saboda manzon Allah ya rasu baya bayyana. Tsakanin rasuwan manzon Allah da ardul akhir da tilawan alqur'ani mai girma na ƙarshe, wasu malamai suna cewa kwana 9 ne. Me yasa Umar da ya ga ana kashe mahaddata alqur'ani, ya zo ya samu Abubakar ya ce ka tattara Qur'ani a waje guda, ya ce ina jin tsoron kada in aikata abin da manzon Allah bai aikata shi ba, ƙarshe abin ya zo in samar da wani abu a cikin addini. Me yasa daga baya da Allah ya buɗe ƙirjin Abubakar ya amshi abun, aka samu Sa'ad bin Abi Waqqas, aka samu Abdullah bin Ubay bin Ka'ab kai, aka zauna tare da shi, ya ba da umarni shi ma Umar ya yadda, Abubakar ya yadda, Ubay bin Ka'ab ya yadda. Da manzon Allah na bayyana, me yasa bai bayyana ya ce musu ku tattara Qur'ani nan kuma da shi waje guda ba? Wai sai akan Shehu Tijani dan 419 akan sa ne za a bayyana? Laysa haza mantiqan aslan, laysa haza mantiqan. Wannan ba magana ne da hankali ne kama ba kwata kwata, ba kuma magana kuma ba ta da alaka da ilimi, la min qaribin wala min ba'id. Saboda haka li ya'rif al-qasi wad-dani, wani nesa da na kusa duk su sani a addinin Annabi Muhammad tun da manzon Allah ya rasu bai taba bayyana ma wani ba. Ƙarya ne yan ɗariƙa suke yi, kuma sun samo wannan ƙaryan daga addinin Majusawa, addinin Wasaniya, addinin Barhamiya, addinin kafurai, daga nan suka samu shi. Kaji kenan. Saboda haka wannan wato ainihin Muhammadu Sufi ɗin nan Alfayyum, Imamu Sha'rani ya ce ya raye cewa yana ganin manzon Allah a fili duk lokacin da ya so, kawai kiran manzon Allah yake ya zo. Kaji sai ka ce sa'ansa. Wato malam ka tsaya kai tunani da kyau, a cikin haka ma fa akwai raina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah shi yasa mutanen nan da kake kallo ba su san kiman manzon Allah ba, ba su san kiman manzon Allah ba, ba sa kimanta manzon Allah, ba sa kimanta Allah, ba sa kimanta manzon Allah, ba sa kimanta Allah. Shi yasa mu kira muke yi, muridai ku ji tsoron Allah, ku kyala wannan addinin Tijjaniya, ku rabu da shi, ku watsar, ku kama na annabi, ku kyautata imaninku, ku gyara aqidarku, ku zo mu mutu mu tafi aljanna da ikon Allah. Ba ma neman komi a wajen ku, ba ma kiran ku zuwa ga ku zo ku shiga wata aqida. A'a, muna kiran ku ne ku zo ku shiga aqida na musulunci. Muna kiran ku ne ku zo ku yi addini irin na addinin Annabi Muhammad, ba irin addinin Tijjani ba, ba irin addinin Matubuli ba. Abinda muke so ku gane kenan. Saboda haka sai ya ce sun ma'allaka alaihi Sha'arani bi qawlihi wa huwa sadiqun, wai a hakan kuma gaskiya yake yi. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam sa'irin fi kulli makanin wajadta fihi shari'atahu. Yace ai saboda shi manzon Allah bayan rasuwansa duk inda shari'arsa ta ce to kana iya samun sa yana raye yana yawo a tsakanin mutane. Kaji fa wannan addinin Annabi Muhammad ne? Allah addinin Kiristanci ne, addinin wasaniya. Mu abin da Qur'ani ya gaya mana, innaka mayyitun wa innahum mayyitun summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Yawa. Summa innakum yawmal qiyamati tub'asun. Allah madaukakin sarki sai ranar tashin alkiyama zai tashi ku.
Duk wanda ya mutu, man mata qamat qiyamatuhu. Manzo sallallahu alaihi ya ce idza mata Ibnu adam in qata amaluhu, idan dan adam ya rasu dukkanin aikinsa ya yanke. Sadakatun jariyatin, sai sadaka mai gudana da yayi. Manzon Allah shi ma ya rasu. Manzon Allah ya rasu. Aw ilmin yuntafa'u bihi, ko ilimi da mutum ya amfanar. Manzon Allah ya haɗa addini ga mutane suna ta karɓan addinin. Aw waladin salihin yad'u lahu, ko kuma mutum idan ya bar ɗa na gari yana masa addu'a, shine zai amfane shi. Saboda haka ya ƴan uwa, a addininmu na musulunci babu maganan manzon Allah zai, babu maganan ana hira da manzon Allah, babu wannan, babu shi, ba wannan magana, babu ita. Kaji kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka kaji wannan mushrikin ya ce wa ma mana annasu min ru'yati illa galuza illa wato ne galiza hijabuhum. Yace ba abin da ya hana wai mutane su dinga ganin manzon Allah na yawo a tsakaninsu face sai dai kawai ginshikin da aka sanya tsakaninsu da manzon Allah wai mai kauri ne. Eh, sai idan matsayinka ya kai sai ka gani. Ƙarya ne, ƙarya ne, shedan ne kawai yake wasa da hankalinku. Kaji kenan. An ji wannan. Wa yaqulu al-Futi, akwai ɗaya daga cikin wato ainihin zindiƙan malaman su yana cewa ya ce la yakmalu ar-rajulu inda na fi maqamil irfan, ya ce su mutum a wajen su baya cika ya zamo cikakken zindiki, ya zamo cikakken mushriki, ya zamo cikakken arne a cikin aqidan Tijjaniya, aqidan sufayi, hatta yasira yajtami bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya kazatan. Suka ce har sai ya wayi gari yana ganin manzon Allah a farke ba a mafarki ba. Wa mushafahatan, kuma suna hira da manzon Allah, ya ba manzon Allah shawari, manzon Allah ya bashi shawari. Sun makale ce wa min marra'ahu ya qazatan min as-salaf, ya ce yana daga cikin waɗanda suka ga manzon Allah cikin wanda suka gabata su ne mene? Ash-Sheikh Abu Madiyan Al-Maghribi, akwai Ash-Sheikh Abu Madiyan Al-Maghribi, akwai wa Sheikh Abu Hassan Ash-Shazili, akwai Ash-Sheikh Abu Abbas Al-Murisi, dukkanin su zindikai ne. Murisi kowa ya san zindiki ne. Ash-Sheikh Abu Sa'ud bin Abi bin wato ainihin Abi al-Ashair wa Sayyidi Ibrahim al-Matbuli wa Sheikh Jalaluddin Suyuti, wa kana yaqulu ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam wajtama'tu bihi nayifan wa 70 marra. Yana cewa wai shi ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yayi mitin tare da manzon Allah sama da so 70. Wa amma Sayyidi Ibrahim al-Matbuli ya ce fala yahsi ijtima'ahu bihi, ya ce shi bai ma iya wato ainihin, ya ce shi bai ma iya irga adadin zaman da ya tare da manzon Allah ba. Ƙarya yake yi kafin bayyana Shehu Tijjani, kafin bayyana Shehu Tijjani. Wannan su ne ƙarerayi da 419 da cuta da hargitsa addini da aka so a dinga yi mawa wa addinin musulunci. Allah madaukakin sarki yasa zaratan malamai na sunna suka taso, irin su Ibn Taymiyyah, irin su Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, irin su Imam Ibn al-Juzi, irin su wato ainihin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Daga baya baya suka zo suka dinga karantar da addini kafin tukunna aka ceto al'umma daga muguwar aƙida irin na zindiƙai da an juya addinin musulunci ya zama irin addinin wayannan mutanen ake yanzu. Yawa, saboda haka wayannan dukkaninsu suna nan kafurai ne, zindiƙai ne, wayanda ba su da alaka da addini. Yawa, ba su da alaka da addini, sai dai kawai wai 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 ana cewa su musulmai ne. Kaji kenan, wai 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 ana cewa su menene? Su musulmai ne. Wannan kenan. Allah ya sa mu gane. Saboda haka akwai wasu shubuhohi da nake so mu dan warware su sai mu tsaya a kansu, saboda karatun ba zai yi mu iya warware shi yau gaba ɗaya ba. Gobe insha Allahu ta'ala, in Allah ya yarda, in Allah ya sa muna cikin rayayyu a gobe, in Allah ya yarda, a jibi kai, a jibi insha Allahu ta'ala, kamar ranar Laraba kenan, gobe yana da program na yan ajin online. Insha Allahu ta'ala idan dama ta samu ranar Laraba sai mu ci gaba da karatun, mu kai shi zuwa ga gacin da ya kamata. Ku yi haƙuri, bari mu samu ɗan gaba mu tsaya a nan, sai mu ba da dama masu kiran waya sai su kira waya. Abinda za mu kafa dalili da shi a nan wajen, wayannan bugaggun yaran na Bauchi, wayannan bugaggun yaran na Bauchi, zindiƙai matasan Tijjaniya, sun zo sun yi ƙarerayi akan cewa duk wanda ya ce wai ba a ganin manzon Allah bayan ya rasu, to yana rage wa Allah ƙarfin ƙudurarsa da ikonsa. Ikon Allah.
Kenan duk sahabban Annabi Muhammad da suka gabata, kana nufin kafi su sanin kudiran Allah ne? Kafi su sanin ikon Allah ne? Kafi su sanin ikon Allah? Daga cikin shigohin da suke kawowa gashi nan, cewa suke yi istadalla sufiya bi adadin min al-adillati al-aqliyya wan naqliyya. Sufaye sun kafa dalili na hankali da hadisi akan mene? Akan cewa ana ganin manzon Allah bayan ya rasu, kuma wai ganin manzon Allah bayan ya rasu nuni ne akan kudiran Allah da ikonsa. Me dalili? Saboda me? Saboda akwai matattun da aka tashe su, saboda ai manzon Allah ya haɗu da wasu annabawa sun Isra'i da Mi'raji, har ya ja su sallah, har ya ja su sallah. To ai wannan shi manzon Allah ne. Shehu Tijani da ya ce kuma ya gan shi, shi waye shi? Abinda ba ku gane ba kenan, abin da ba ku gane ba kenan. Allah ya sauke. Sai suka ce to yunkurin ka ce manzon Allah ba za a gan shi ba bayan ya ne bayan ya rasu, wai kana tunkuɗa menene kudura ce da iko na Allah madaukakin sarki. Ƙarya kuke yi yan Tijaniya, ƙarya kuke yi yan ɗariƙa, zindiƙai, ƙarya kuke yi, ƙarya kuke yi. Saboda haka dalili na farko suka ce umumu ƙudratin lahi ta'ala, dukkanin ikon Allah da kake kallo yana nan a ƙarƙashin cewa wai za a ga iya ganin manzon Allah bayan ya rasu. Ƙarya ne. Wa anna suka cewa wa anna munkiru zalika, wa anna munkira zalika, lalle wanda ya inkari akan haka yalzamuhu inkaru qudratillah, to ya lizimta wa kansa menene? Inkari akan kuduran Allah madaukakin sarki. Wa inkarul qudrati kufrun, ya ce wai inkari akan ikon Allah da Allah ba zai iya sa wai manzon Allah yayi yawo a cikin mu ba, wai wannan kafirci ne. Kaga da wannan suke makalewa. In ka ta fito kuma sai su ce to kai bakin manzon Allah ne, saboda a ba su dama su yada aqidar su ta kafirci, su yada aqidar su ta arnanci. Shine kawai, ba wani abu ba. Yake cewa sai suke cewa hakika Imamu Suyuti ya nakalto daga Abi Muhammad bin Abi Hamza annahu radda ala man istab'ada ruju'in nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ila dunya wa ru'yati ba'd an-nas iyya. Yayi raddi akan cewa duk wanda yake inkari akan dawowan manzon Allah nan duniya da kuma ganinsa, wa zakara wajhaini amin al-mahzur, sai ya faɗi abubuwa guda biyu wanda yake yin wa yana tsawatar wa mutane akai fi adami tasdiqi bi wuqu'i ru'yati nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace duk wanda yake gaskatawa ba adamoti bayan rasuwan manzon Allah akan ba a ganin sa, ya kiya gaskata cewa ana ganin sa, ya ce abu na farko shine aljalu bi qudratil qadir, ya jahilci sanin wai kuduran Allah. Duk da aka ji yaran nan suna faɗan wannan abun, ba fikirar su bace, fikira ce irin ta zindiƙai magabatan su. Kaji kenan. Wa ta'jizuha ka annahu lam yasma fi suratul baqara. Yace kuma suna tabbatar da cewa wai kaman Allah, wai mu yanzu da muke cewa ba a ganin manzon Allah bayan ya rasu, ya rasu sama da shekara 1400 da wani abu. To su suna ganin wai kai idan ka ce ba za a ga manzon Allah ba bayan ya rasu, kana jahiltar da, kana so ka gwada cewa Allah bai da iko akan haka kenan. Ƙarya kuke yi, ƙarya kuke yan dariƙa. Eh, wai baka karanta Qur'ani ne? Ai ga kisan masu mene? Wai masu saniya. Allah ya ce faqul nadribuhu bi ba'dihha. Allah ya ce muka ce musu su bugi sashin wannan mamacin da wato ainihin wannan saniya fatanta. Kadhalika yuhyi Allahu al-mauta. Sai Allah ya ce kama ka ne muke raye matattu. To wannan wai dalili ne, dalili ne da yake tabbatar cewa wai manzon Allah zai dawo, tunda Allah na raye matattu. To a ina manzon Allah ya ce zai dawo bayan ya rasu? Ina aya? Ina hadisin? Tunda Allah ya faɗa akan mutumin da ba annabi ba ne na Banu Isra'il aka tashe shi, yaya za a yi Allah madaukakin sarki annabinsa zai dawo ya ki faɗa mana akan cewa zai dawo yana yawa cikin mu? Unzur, unzur, unzur mentality. Yawa shine kisarun nazar, diqul ufuq. Yawa kun je kun kawo su fahawul ahlam, jahilai waɗanda suke masu dolayen fahimta, matasan Tijjaniya, sufaha'ul ahlam, masu wautan tunani, ga ƙarancin tunani, ga wauta a cikin tunanin, ba hangen nesa ko kaɗan. Shine Trash kawai malam. Saboda haka sai suka ce wai wannan kenan. Sai suka ce kuma wai baka karanta kissan Annabi Ibrahim ba ne alaihi salam ma'at-tayr, tare da tsuntsu, arini kaifa tuhyil mauta, qala awalam tu'min, qala bala walakin liyatma'inna qalbi, qala fakhuz arba'atan min at-tayr fasrhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma ad'uhunna yatinaka sa'ya kai wa'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. To saboda haka sai suke cewa wai idan har kace Allah ba zai iya daga manzon Allah ya yawo a cikin mu ba, to kana tunkuɗe hikima na Allah da ikonsa. Ƙarya kuke yan Tijaniya. Ba mu tunkuɗe hikiman Allah ba, iyaka Allah bai faɗi manzon Allah zai tashi ba, shine kawai wannan kenan. Bai ce manzon Allah zai tashi ya zo na yawo a cikin mu ba. Saboda haka shedan kuke gani a cikin ku a farke shedan yake zuwa, wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Dama ku mutanen sa ne, saboda haka yake zuwa muku yake muku ƙarya. Kuma manzo Allah bai ce shedan ba zai iya fitowa ya zo yayi ƙarya da sunana ba, bal ma manzo Allah ya ce za a samu a bayana, za a samu dajjaluna kadhabuna qariban min salasin yad'una annahum anbiya'ullah. Sai an samu dujalai sama da mutum 30 a bayana, in ji manzon Allah, kowannen suna idiyayin shi annabin Allah ne. To saboda haka idan manzon Allah zai faɗi haka akan dujalan da za su bayyana su annabawa ne, ta yaya shedan ba zai iya zuwa muku ba domin ya rudar da kwakwalwanku, ya gwada muku shi din ai shine annabin? Saboda manzon Allah bai ce shedan ba zai iya zuwa zai karya da sunana ba, cewa yi shedan baya iya kamanceceniya da ni a mafarki, a mafarki. Amma ko a fili yake zuwa muku, ta tabbata shedan gangariya shi yake zuwa muku. Dukkanin malaman ɗariƙan Tijjaniya sufayi, shedan ne gangariya yake zuwa muku, yake muku wahayi. Kuma Allah ya faɗa, wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Kuma ba ku da aiki sai jayayya da mu, ba ku da aiki sai jayayya da hadisan annabi, ba ku da aiki sai inkari da hadisan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Asalin addinin annabi Muhammad kun ajiye, kun kama wani shirme na daban. Allah ya shirye ku. Wannan kenan. Saboda haka amsan da za mu ba ku a nan shine laysa al-khilaf ala shumuliyyati al-qudra al-ilahiyya, babu saɓani akan ikon Allah ya maye komi, ya shammake komi, wala ala imkaniyati muqabalati an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fil yaqaza bin nisbati lil qudrati shamila. Babu wanda yake inkari akan cewa idan da Allah ya so zai iya bayyanar da manzon Allah a farke a cikin mu. Babu wanda yake inkari akan wannan ikon, wannan ikon Allah ne. To amma inda matsalan yake, balin niza, inda muke da jayayya da kai kawo tsakanin mu da ku shine ala wuqu'i haza bi haisu anna ashkhasan mu'ayyanina yamutuna summa yarji'una ila dunya. A ina hakan ya afku? Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin al'ummansa shin mutum nawa ya daga? Mutum nawa ne Allah madaukakin sarki ya daga su ya dawo da su suka ci gaba da rayuwa a cikin mu? Sai ku faɗa ku kuma kawo. Wannan kenan. Sannan raddi na gaba da za mu muku shine maganan cewa ana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a farke faɗa ne da ƙuduran Allah, ƙarya ne. Iyaka ƙuduran Allah madaukakin sarki, walladina yunkiruna ru'yatan nabi sallallahu alaihi wasallam yaqazatan ba'da mauti fi dunya hum min a'lamin nasi bi qudratillah. Wanda mu da muke muku inkari akan ba a ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a farke bayan ya rasu, wannan mun fi ku sanin menene hikiman, menene kuduran Allah. Saboda haka shi mu muke girmama shi, in muka zo faɗuwa mu kira sunansa. Yawa ba ma kiran sunan manzon Allah, saboda manzon Allah bawan Allah ne. To ya kamata ku sani Allah madaukakin sarki cewa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ard, ba wani abu a cikin sammai da ƙasai da yake iya gajiyar da Allah. Innahu kana aliman qadira, babu shakka Allah masani ne, kadiran mai iko ne. Kaji kenan. Eh, kaji kenan. Eh, saboda haka famani itaqada anna nabiy sallallahu alaihi wasallam la yara yaqazatan ba'da mauti fi dunya faqad bana zalika ala anna hadhihi al-mas'ala min masail al-i'tiqadiyya. Dukkaninmu da kaga muke cewa ba a ganin manzon Allah a raye bayan ya rasu a fili jiki da jiki, ba a kallonsa jiki da jiki, mun ɗauki matsalar ne a babin aƙida. Ita kuma matsalan aƙida, la annahu munkirun li qudratillah, ba wai muna yin inkari akan ikon Allah ba ne. Ita kuma wal aslu fil umur al i'tiqadiyya, dukkanin abin da yake da alaka da aqida, asalinsa a addinin musulunci a tawakkuf, tsayuwa ake a kansa, sai an samu nassi sarihi, hatta yarida fiha dalilun, sai an samu dalili, aw an-nassu sarih, Ko kuma nassi sarihi min alkitabi, daga Qur'ani, aw alhadis, ko kuma hadisi, ba wai a auna da hankali ba. Saboda haka mas'alan ganin manzon Allah yana yawo a cikin mutane bayan ya rasu mas'ala ce ta aqida. Shi kuma mas'ala ta aqida mutawaqqifa ce. Kaji kenan, kaji kenan. Saboda haka lalle Allah madaukakin sarki na da iko. To amma a ina za ku halatta wannan? Idan kuka ce, in kuka ce inna qudratallahi ta'ala muta'allika bi kulli shay'in, cewa ikon Allah tana da alaka da komi, saboda haka ikon Allah ne a ga manzon Allah bayan ya rasu. Idh huwa al-qadiru ala kulli shay'in subhana. To babu shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana, Allah madaukakin sarki mai iko ne akan komi. Fala tulzamu izam baina qudratillahi wa baina ru'yatin nabi sallallahu alaihi wasallam ha ya kaza ba da muti fi dunya. Amma babu cin karo tsakanin ikon Allah da ganin manzon Allah bayan ya rasu, saboda manzon Allah bai faɗa ba, Allah bai faɗa haka ba, Allah bai faɗa haka ba. Saboda haka idan da ku ce id law qulna bi zalika la lazima min hadha al-amri ibahata jami'il muharramat, da za mu halatta cewa za a iya ganin manzon Allah bayan ya rasu, za a gan shi, to babu shakka fa ya kamata ku sani zai iya lizimtuwa mu halatta dukkanin abin da Allah ya haramta da sunan kudiran Allah ne. Tahrimu jami'ul mubahat, muna iya haramta dukkanin abin da Allah ya halatta, sai mu ce shi ma kudiran Allah ne, saboda halattawan kudiran Allah ne, abin da aka halatta din kudiran Allah ne, abin da aka hana din shi ma kudiran Allah ne. Kun ji kenan. To sai kuma ayyaya. Sannan bayan haka wa ilga'i jami'a shara'i, za mu iya jefar da dukkanin wani shari'a daga sani wanda ya tabbata, sai mu ce kudiran Allah ne shi ma. Jefar da mene shari'ar Allah, sai mu ce kudiran Allah ce ita ma. Wa ifsadil biladi, za a iya bata gari, sai a ce ai bata garin shi ma kudiran Allah ne, Allah na da ikon iya kawarwa tun da ya bari shikenan. Wal ibadi, da kuma bayi, li'anna Allah qadirun ala zalika jami'an, domin Allah na da iko akan komai ya iya saita shi, amma bai saita ba. Sai mu ce to kudiran Allah ne, a bar kowa ya abin da ya ga dama, a shagiya, a yi zinace zinace, sai a ce kudiran Allah ne. Allah ya sawaki. Saboda haka ya ƴan uwa, lallai wannan batu ba batu ne wanda hankali zai kama shi ba. Addinin 'yan Tijjaniya idan ka duba zaka ga ya sha bamban da addinin musulunci a tsare-tsare da musulunci da yadda musulunci ya zo, ƙwarai da gaske. Abu na biyu da zan warware shine hadisin da ya yi magana akan marra'ani fil manami, wato ainihin fasayarani fil yaqada lianna shaytan ko faqad ra'ani haqqan lianna shaytan la yatamassalu bi. Wannan hadisin hadisi ne da ya zo da riwayat daban-daban. Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin, ya cire shi a wajeje alal akalli guda 44. Sannan ya rawaito shi a cikin Bukhari din a wajeje guda 8. Imam Bukhari da Muslim da Ahmad sun rawaito a wajeje guda 10. Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah da Tabarani da Ibn Adi da gairihim sun kawo shi kusan a wajeje 30. Amma dukkaninsu babu wanda ya yi tarjaman wannan hadisin a matsayin cewa imkanu ru'yatin Nabi sallallahu alaihi wasallam ya qazatan. Da Imam Bukhari da Imam Muslim da Imam Ahmad bin Hanbal da Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi da Ibn Majah da Imam Tabarani da Ibn Adi, dukkaninsu babu wanda ya fassara wannan hadisin akan cewa za a ga manzon Allah a farke, cewa kana raye zai dawo ka zo kana ganin sa kuna hira da shi, babu wanda ya wannan magana. Amma idan ka duba abin da aka cire cewa akwai wajeje da yawa, kamar riwayan da ya zo wanda ya ce man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqaza, da siga ta aljazmu bata zo ba, fasayarani fil yaqaza bata zo ba sai a waje ɗaya. Fasayarani fil yaqaza bata zo ba sai a waje ɗaya a riwayan Imam Bukhari daga Abi Huraira. Dukkanin ruwayat din da aka samu wanda suka zo ɗin nan a wajeje 44, dukkaninsu babu wanda ya zo da ruwaya na cewa fasayarani fil yaqaza dai ganni, babu shi.
Iyaka kawai faqad ra'ani, faqad ra'al haqqa, duka wannan ya zo. Fa laka annama ra'ani fil yaqaza, shi ma akwai wannan ruwayan. Fa ka annama ra'ani fil yaqaza, shi ma akwai shi. Amma maganan cewa fasayarani fil yaqaza a waje ɗaya ne Imam Bukhari ya kawo shi. Sannan an samu wajeje guda 44 wanda suke ba da wannan ruwayan ba. To sannan Imam Bukhari ya fitar da fasayarani fil yaqaza a waje ne guda ɗaya, amma akwai wajeje guda 31 wanda ya kawo su daban-daban kuma ingantattu da ruwaya ingantattu wanda babu fasayarani fil yaqaza. Fasayarani fil yaqaza a waje ɗaya kawai ya zo. Imamu Muslim da shi da Imamu Abu Dawud da Ahmad sun kawo a wajeje guda 32. Hadisin da isnadin Bukhari wanda ya zo da fasayarani fil yaqaza ko kuma wanda ya zo da ka annama ra'ani fil yaqaza a riwayar Imam Muslim kenan. Wa hadha shakku min rawi, wannan shakka ne na rawi, yadullu ala anna al-mahfuza innama huwa lafzu fa ka'annama ra'ani. Wannan ya saka dalilin da ake gani yafi kusa shine mene? Faɗin sa fa ka'annama ra'ani ba fa sayarani ba, kai ka ce ya ganni ne mene a fili, ko faqar ra'ani haƙiƙa ya ganni. Lianna kullu minhuma warada riwayat kasira bil jazmi, dukkanin riwaya din sun zo ne wato ainihin akan wannan riwaya ɗaya ce ta zo da aljazmu. Amma idan muka duba riwaya ta Imamu Muslim, idza alimna annahu lam yarid inda Muslimin wala Abi Dawud illa riwayat shak. Imamu Muslim, Imamu Abu Dawud basu wato ainihin kawo riwayan ba sai da riwaya ta shakka, sai da riwaya ta shakka. Amma abin da zai baka mamaki da sharrin yan ɗariƙa, sai suka ɗauki riwayan shakka na Imamu Muslim, wanda Imamu Muslim da Imamu Bukhari suka kawo shi ta hanyar wa? Ta hanyar Abi Huraira da yake cewa samitu rasul nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, naji manzo Allah yana cewa man ra'ani fil manami, duk wanda ya ganni a mafarki, fasayarani fil yaqaza, da sannu zai ganni a farke, wala yatamassalu shaytanu bi, shaytan baya kama da ni. Wannan ruwa Imam Muslim kenan. To anan ga wata kusa, me yasa yan dariƙa ruwayan Imam Muslim da hadisin da yazo a Sahihu Muslim, inna abi wa abaka finnari, hadisin da manzo Allah ya faɗi makoman iyayensa, kuka ki yadda da shi a Sahihu Muslim, kuka yi jifa da shi a matsayin bai inganta ba, sai kuka zo kuka ɗauki wannan hadisin na za a ga manzon Allah a farke. Hadisin za a ga manzon Allah a farke a Sahihu Muslim kuka ɗauke shi, shi kuma kuka ajiye na Bukhari. Me yasa? Me yasa? Kenan kuna bibiyan son zuciyanku ne. Alamu annama yattabi'una ahwa'ahum wa man adallu mimman ittaba'a hawa'u bighairi hudan min Allah. Shine kun kama hanyar son zuciyarku kenan. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka abu mafi muhimmanci shine zai iya bayyana fa auhama anna Muslim wa Aba Dawud akhraj al hadis bi riwayat al jazmi. Za iya samun cewa wahami ne Imamu Muslim da Imamu Abu Dawud suka yasa suka samu suka fitar da hadisin akan wannan tsari. Wa akfala jami'ar ruwayat al-Bukhari ukhra allati khallat min hadha al-lafz, sai suka ajiye sauran ruwayan Imam al-Bukhari da ya zo akan lafazi wanda babu fasa yarani akai. Saboda haka wannan shine maganganu da malamai suka yi akan wannan. Imam Nawawi yana fada, yana cewa an wato ainihin abin da yake tabbatacce shine annahu yara tasdiqa tilka ru'ya fil yaqaza fi dar al-akhirah. Ma'anar wannan hadisi shine mutum zai ga gaskiyan wannan mafarki da yayi a ranar lahira. Ba ana nufin zai ga ruwaya mai fasairani ma kenan. Imam Nawawi yace ma'ananta shine annahu yara tasdiqa tilka ru'ya, zai ga gaskiyan wannan mafarki da yayi fil yaqazati a farke fi dar al-akhirah ranar lahira. Li'annahu yarahu fil akhirah jami'a ummatahu, saboda dukkanin al'ummarsa za su ganshi ran tashin alkiyama. Shine ma'anan abun, haka Imam Nawawi ya faɗa. Amma yan dariƙa sun ki su karanta saboda son zuciya. Wasu kuma cikin malamai suna faɗa suna cewa annahu yarahu fil akhirah ru'yatas khassa bil qurbi minhu wa husuli shafa'atihi wa nahwi dhalik. Cewa zai ga manzon Allah da kaulin sa fa sayrani ba ana nufin zaka ganshi a nan duniya ku dinga hira ba. A'a, In ka je lahira Allah zai gwada maka shi kuma zai cece ka ranar tashin alkiyama. Wannan kenan. Saboda haka wayannan abubuwan da ma wayanda ba su ba ga sunan yadda suka bayyana da wannan khuza'balat da kuma shubuhat da 'yan ɗariƙa suka yi yawo da shi, wanda insha Allahu ta'ala akwai sauran karatu. Ina ga akan wannan shubuhan za mu tsaya. In muka zo insha Allahu ta'ala karatu na gaba za mu warware shubuhan da suke yaɗawa akan tafiyan manzon Allah Isra'i da Mi'raji da ya haɗu da Annabi Musa, cewa ya ga Annabi Musa kuma ya musu sallah. To saboda haka menene matsayin wannan shubuha? Insha Allahu ta'ala za mu warware ta in Allah ya yarda. Kasancewar lokaci ya ja, bari mu dakata haka sai in ba ku daman kira. Ga nan da za a kira WhatsApp call 07039883317. Na 07039883317. Saboda duk wanda yake da ƙarin bayani ko inkari ko wato ainihin idafa, to bismillah muna sauraron sa insha Allah ta'ala. Namban da za a kira kenan in Allah ya yarda, WhatsApp call insha Allah. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am. Idan da masu inda mai tambaya ko ƙarin bayani ko idafa ko inkari cikin 'yan ɗariƙan Tijjaniya, to bismillah mutum na iya shigowa ko Ahlus sunna, bismillah muna sauraron sa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa ke tare da mu, daga ina kake kira?
Sunana Isa Tahir daga nan Bida, jihar Niger.
Niger. Ka ji program?
Eh, na ji, amma gaskiya ban samu daga farko ba.
Okay. To, cikin abin da ka tsinkaya kana da wani ƙarin bayani ko?
Eh malam, ƙarin bayani na shine akan haka muku da alkhairi.
Na. Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya. Na.
Bayanin da amma cikin su makari
Na.
cikin wannan ai maganan nan ta tabbata cewa in an ga manzo Allah, in ba yanda aka hadisi ya suranta shi ba ka gan shi ba
Ba shi ka gani ba.
Shi ka gani.
Haka ne. Na.
Ba wa kawai duk wanda ka gani manzo Allah ka gani. Kuma yanzu ya dawo yana cewa eh, ko ka ce ko ka ga manzo Allah, in dai ba yanda nasi ya sufanta shi ba, tabbas zai iya yiwa ba shi ka gani ba.
Haka.
So haka su yi tuka su warware, su yi tuka su warware, amma alhamdulillah Allah maɗaukakin sarki ya ƙara muku ƙoƙari akan fahimtar da kuke yi.
Amin.
Insha Allah sako na isa malam.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Na'am. To malam mun gode, malam mun gode daga Jidda, Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya saka ma da alkhairi. Yawa. Bari mu ɗauki wannan. Na'am. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya shek.
Tare da mu daga ina kuma?
Sunana U garin Kano, Rijiyar Lemo.
To barka Malam Umar. Umar. Na muna sauraron ka.
Ke ba mu, ana gaya mana Allah, ana gaya mana tauhidi.
Na'am.
Ana da tsayuwa akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Muna roƙon Allah ya ƙara muku istiqama, Allah ya ƙara muku ikhlasi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Amin, amin. Amin, amin. Allah ya raba mu da zamiya. Allah ya
Lallai muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Masu addinin Tijjaniya, dan Allah a ji tsoron Allah. Three idiot da mai gidan ku gurgu makaho, dan Allah ku ji tsoron Allah, tun yana da rai ku gaya mai gaskiya.
Gaskiya ne.
A ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Wallahi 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 ana halakar da al'umma.
Gaskiya.
Ana allanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma saboda su bawa shehunan su makamai, su ba shi damammaki, su ba shi.
Haka ne. Haka ne.
Allah ya ƙara muku lafiya. Muna addu'a Allah ya ji kan dakta, ba mu samu mun yi ta'aziya biyu gashi mun yi.
Amin.
Allah ka jaddada rahama ga Dr.
Gaskiya ne.
Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi, dutsen tauhidi.
Amin. Amin, amin, amin.
Allah ya saka da tashi lafiya, Allah ya saka.
Amin, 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 amin bala. Allah ya saka ba da alkhairi. Gaskiya ne. Wannan bawan Allah abin da ya faɗa akan maganan mutanen nan suna batar da al'umma, suna waso su da imanin al'umma. Lalle haka yake. To Allah madaukakin sarki ya shiryar da su, Allah ya shi kara mana shirya. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ke tare da mu daga ina?
Dr. Hamisu Abdullahi ne daga Damaturu, Yobe State.
Na'am, barka Malam Hamisu Abdullahi daga Damaturu. Kana da wani sako ko ƙarin bayani?
Wallahi dakta, ko sai dai mu ce alhamdulillah, masha Allah, sako yana isa yanda yake so. Mu dai fatan mu Allah ƙara muku ikhlasi da istiqama, saboda gaskiya kuna yin abin da ya dace a shari'a. Fatan mu dai Allah ƙara muku ikhlasi da istiqama kawai ne da Allah ya taimaka gaba ɗaya.
Amin, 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 amin,
In masu shirya ne Allah ya su, in ba masu shirya ba ne Allah ya rusa su.
amin,
Allah ya keɓo al'umman musulmi su fahimci gaskiya ƙarƙashin alkitabu was sunna.
amin, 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 amin.
To shine dama ni sako na a ga Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya samu da. Na'am. Amin, amin, amin. Shukran lakum. Allah ya datar da mu. Na'am. To har yanzu dai ba mu samu yan Tijjaniya ba, dan mun fi bukatan su ashabu shimal din su shigo in suna da abun faɗa. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am malam, wa ke tare da mu?
Dakta, kana magana da Abdulsalam Yahaya, Katsina State Mani Local Government.
To barka malam Abdulsalam ya haya, daga ina?
Katsina State Mani Local Government.
Ok, daga Katsina, Mani Local Government. To muna jin ka malam, ka ji karatun amma?
Ya shak, ban kula da wuri ba sai bayan ma ka kusa gamawa na gani.
Ok, to kana da wani sako da kake so ka isar ko ƙarin bayani cikin abin da ka tsinka?
Tambaya nake da ita ya shak.
To Allah ya sa mun sani. Na'am.
Wai halaccin ɗaura laya wacce take da ɗauke da rubutun Alkur'ani.
Ok, a to wannan bai da alaka da karatun da muka yi, bari dai in maka bayani a taƙaice. Hukuncin ɗaura laya a shari'ar musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa innar ruqa wat tama'im wat tiwala shirkun.
Na'am. Na'am. Na'am.
Dukkanin wani abu da aka rataye shi aka kulle shi, wanda aka yi kulumboto a cikinsa, haramun ne ko da an rubuta ayan Qur'ani, saboda ayan Qur'anin da ake yin laya da shi na bata ko wani abu ko ɓadda ba zallan ayan Qur'ani ba ne, ana lankwasawa da rubutun sunayen wasu jinnu ko shigar da rubutun cikin wasu kulumboto.
Na'am. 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 Na'am.
To da wannan ya saka mutum ba daidai ba ne ya daura laya, ya dogara ga Allah madaukakin sarki.
Na'am sosai. Masu jazakallahu khair.
Yawa, saboda haka laya bata isa ta maka maganin komi ba. Manzo Allah ya rayu yana dogaro ga Allah, babu wani laya ko ɗaya da yake daurawa. Abubakar ba taɓa samun sa da laya ba. Umar bai sanya laya, manzo Allah bai sa laya, Abubakar bai sa laya, Umar bai sa laya, Usman bai da laya, Ali ibn Abi Talib bai da laya.
Gaskiya ne. Allah ya saka da mafificin alkhairi.
Yawa, so saboda haka ka rayu irin rayuwar da manzo Allah ya rayu akai sai ka zauna lafiya. Wa khairul hadi hadi Muhammad. Wannan shine fa bi hudahu muqtadi. Wannan shine.
Na'am.
So saboda haka daura laya bai da asali a shari'ar musulunci ko guru, kuma yakan sa mutum ya dogara da wannan abun ya bar dogaronsa da Allah.
Na'am Allah.
Saboda haka ka dogara ga Allah, shi kadai ne wanda ake nufata da buƙata, shi zai tsare ka.
To
Amman yujibul mutarra iza da'ahu yakshifu su. In kai haka sai ka lafiya.
sosai.
Allah ya datar da Amin, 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 amin.
To Allah ya saka.
Allah ya samu dace.
Lafiya da
Amin. Yawwa. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da wannan.
Barka, barka malam, wake tare da mu kuma daga ina?
Sunana Abubakar Muhammad daga nan ƙasar Indonesia.
Ok, Malam Abubakar Muhammad daga Indonesia, muna jinka. Ka kalli program ɗin, wani sako kake ɗauke da shi?
Ya malam, Na kalla ƙwarai da gaske. Allah saka alkhairi, mun gani muna kuma wannan muni amala fata alkhairi.
Na'am. To
Masha Allah. To tun da mu da yake yanzu kaga sallah asuba ne, mun yi sallah asuba zan ce to tun dare muna sauraro kuma muna bibiya insha Allah.
gaba ɗaya. Gaskiya.
Allah saka muku alkhairi.
To Allah ya ƙara wa rayuwar mu albarka gaba ɗaya.
Masha Allah. Amin amin, Allah ya kara ikhlasi.
Amin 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 amin.
Insha Allah.
Shukran lakum.
To na gode mana, Allah saka alkhairi.
Allah ya sa mu dace. Khairan insha Allah.
Insha Allah.
Yawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am. Wa ke tare da Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya malam, ina yini, ina gajiya. Sunana Ibrahim Ahmadu daga nan birnin Kebbi.
Barka Malam Ibrahim Ahmadu daga birnin Kebbi. Na'am.
Eh, sosai.
Wani sako kake ɗauke da shi? Ka saurari program ɗin?
Gaskiya ban saurara ba.
Na'am. Okay.
Kawai dai na kira ina yi maka fata alkhairi. Kuma babban masoyinka ne wallahi sosai sosai.
Gaskiya ne. To malam, Allah ya saka mana da alkhairi.
Ina yi maka fata
Ahbaka Allahu alladhi ahbabtana iyyahu bi. Allah ya ƙara mana ƙaunar juna da tabbatuwa akan sunna.
sosai kuma amin amin. Ina son ka tsakanina da Allah saboda Allah.
To Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana ƙaunar juna da tabbatuwa akan sunna. Allah ya raba mu da zamiya.
Amin amin. Kuma na san insha Allah
Alladhi ahbabtani bi.
a taƙaice dai saboda kai in bata lokaci.
Na'am.
Allah ya taimaka, Allah ya sanya alkhairi.
Amin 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 amin. Allah ya saka da alkhairi mala. Na gode sosai. Allah ya bazumunci. Khairan insha Allah. Yawwa. Aha. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Shek, fatan alkhairi.
Yawwa aran ma, to muna jin ka, daga ina kake kira?
Daga nan Libya, sunana Jabir Abdullahi Abdullahi daga nan Libya.
Ok, barka Malam Jabir daga Libya. Ka saurari huɗu abin nan din da muka yi program din?
Eh, na saurara da ƙarshe kuma ina fatan alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara istiqama da ikhlasi, ya raba ku da zariya.
Amin, Allah ya raba mu da zamiya. Allah ya sa mu idan Allah.
Amin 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 amin, fatan alkhairi.
Yawwa, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. To alhamdulillah. Allah madaukakin sarki ya mana jagaba. Ba mu ga dai har yanzu ashabu shimal babu wanda ya shigo a cikin su. Da mun fi bukatan yan ɗariƙa su fito su tabbatar da abubuwan da muka faɗa akan malaman su irin su almatubuli, su wato ainihin Ibnu Hamza da sauransu, ko da su iya inkari su tabbatar da hakan bai faru ba. Idan insha Allahu ta'ala sai mun zo karatu na gaba, na ji wani na cika baki a cikinsu akan cewa wai su ba a san su da ta'addanci ba, za mu kawo malaman su 'yan ta'adda, 'yan ɗariƙa, 'yan ta'adda da suka yi ta'addanci, suka yi yunkurin juyin mulki ma aka kashe su. Eh, insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shek Jamilu, barka da ƙoƙari, muna roƙon Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin amin amin. Amin.
Sunana Yusuf Abdullahi da garin Sokoto.
Okay, barka Malam Yusuf daga Sokoto.
Ina nan ina nan kan hanya ta zuwa Lagos.
Na'am. Na'am.
Ina sauraron program ɗinka.
Gaskiya ne.
Ina sai na kira saboda ina so Allah cikin shigohin da ake walwalewa akwai wadda yan ɗari suke yaɗawa ta ana ganin Shehu Tijjani cikin fitilan kwai ko cikin bango ko cikin icce, wanda da yawa mafi yawan wasu mallamai nasu suna cewa ana yin haka ne saboda a yi 419 a cuci waɗanda suke wannan taron.
Na'am. Na'am na'am. Eh. Haka haka.
To Allah muna so a ƙara wayar da kan mutane akan wannan cutuwar ta 419.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Da ƙarshe ina roƙo Allah ya saka muku da alkhairi.
Allah ya Amin amin.
Allah ya ji kan malamin mu Dakta, Allah shi mai rahama.
Amin amin amin.
Allah ya ƙara ikhlas da istiqama.
Malam, amin amin. Safaran sa'ida, Allah ya sauke mu lafiya.
Kuma muna barin addu'a.
To amin amin. Allah ya
Allah ya saka da alkhairi.
Ishara da wannan bawan Allah yayi, maganarsa tana da muhimmanci matuƙa sosai akan cewa ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam sukan yi ishara akan shehunansu sukan bayyana a gansu bayan sun mutu, wanda wannan ya bayyana a jihar Bauchi lokacin da suka yi taron su. Shehu Inyasi an gan shi a ramin kwata, an gan shi a shara, an gan shi a shadda, an gan shi a titi, an gan shi a ramin ruwa, an gan shi a ɗakin mata bazaura, an gan shi a ɗakin matan aure, haka dai an gan shi a gini da sauransu. To wayannan abubuwan dukkaninsu zari'a ce zuwa ga shirka da kuma ɗaukansu a kai su matsayin sun mafi annabin. To amma babu yadda za a yi su amince muku su ɗaura muku wannan abu, dole sai sun kawar muku da ido da kuma maganganunku akan cewa ku yadda da cewa annabin ana iya kallonsa. Idan kuka yadda da annabin ana iya kallonsa bayan ya rasu, to daga nan za a ajiye annabin sai a koma kan shehunai. Haka abin yake. To amma idan yanzu suka fito suka ce muku kai tsaye shehunan suke so a dinga ganin su bayan sun mutu, to wata sabuwar rigima ce suka ballo ta. Abin da ya kamata Ahlus Sunna su fahimta kenan, idan a aqidar mu ba mu yadda akan cewa bayan rasuwan manzon Allah, saboda ba aya ba hadisi da ta tabbatar da zai zo ya bayyana a cikin mu ba bayan ya rasu, ba mu yadda da wannan ba, to yaya za a yi kuma mu yadda da wani shehu zai iya dawowa ko wani malami zai iya dawowa? Wallahi ko Ibnu Taymiyya kuka ce zai dawo, za mu ce ƙarya kuke yi. Ko Imamu Malik kuka ce zai dawo ya dinga bayyana cikin mutane, za mu ce ƙarya kuke yi. Imamu Shafi'i za mu ce ƙarya kuke yi. Imamu Ahmad bin Ahmad za mu ce ƙarya kuke yi. Ballantana wani karan kaɗa miya wai shi Shehu Tijjani, wai shi Shehu Tijjani, wanda dukkanin alamu na zandakanci da kafirci da iblisanci da dajjalanci ya bayyana a kansa. To kaga idan ba mu yadda akan cewa annabi bayan ya rasu zai a cikin abubuwan da ya faɗa wai zai dawo ya dinga tashi a cikin mutane da ba da umarni ba, to idan haka ne Allah madaukakin sarki sai ya bar shi kawai. Shine Allah zai bar shi, ba sai ya karɓi rayuwarsa ba. Allah na da ikon da zai iya barin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shekarar 1400 har zuwa yau. Yawa, amma saboda hikimarsa da ya riga ya faɗa, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kuma shi Allah wa'ada Allah la yukhlifu Allah wa'adahu walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Saboda haka babu yadda za a yi shehu ya bayyana kamar yadda manzon sallallahu alaihi ya rasu ba zai bayyana ba. Wannan kenan. Allah ya samu dace. Ga wani ya shigo. Na.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina ga da malam, barka da barka, an lafiya.
Yawwa, barka dai malam, lafiya kalau alhamdulillah. Daga ina kake kira?
Eh, kana magana da Yahaya Jibrin Yahaya, ɗalibin Abu Abdul A'la Kano.
Okay, na'am, barka dai aramma. To wani sako zaka, wani sako kake da shi?
Barka.
Ka saurari abin nan din?
Eh, to gaskiya na ɗan fara saurara sai sabis dan fara matsaloli kaɗan.
Eh, gashi caji mu ma yana neman ya yanke mana. Subhanallah. Na'am.
Mana abu kaɗan ina son dan faɗi wasu abubuwa ne.
Na'am.
Da dai dukkan ban dan samu na zama na dan saurari sauran ba.
Na'am.